مالك يوم الدين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب صلى على سيدنا الفاتح والهاتي ما سبق ناصر الحق بالحق الهادي على آله حق قدره مقداره العظيم.
Alhamdulillah.
Ina ne?
Babi.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب.
Babi kenan.
صح وقف مملوك.
Ya inganta ka wakafta abin da ka mallaka na gida ko gona, gidanka ne ko gonarka, to ka ce ka wakafta shi ne kamar ka ce ka ba da shi hubusi, da hubusi da wakafi duk abu ɗaya ne. To in ka ce ya halatta ka wakafta.
Wa in ujratin.
bi ujratin, Kai ko ba mallaka kai na mallaka ka ba, a'a, hayar gonar kai ko kuma hayar gidan kai, ka ba da shi wakafi, kuma sai ka ce na ba da shi wakafi, na haya gidan nan shekara 10, na ba da shi wakafi shekara 10 ko shekara 1 ko nawa dai, ka ya halatta, ba wai sai ka mallaki abin ma, ko da haya kai ka iya ba da shi wakafi.
ولو حيوانا.
Ko hayawa ne malam, kaji ko ka iya ba da, misali yanzu ka mallaki dabba, raƙumi ko saniya, ka mallake ta ko ka siye ko ka haye ta taimaka aiki, ka iya ba da ita wakafi muddan wannan hayar da kai.
ورقيقا.
Kai ko bawa ne malam, kaji ko ka siya ko ka mallaka, ka iya ba da shi wakafi, ka ce ya je aikin wakafi, ya je hidima masallaci ko kaza ko wani abu.
كعبد على مرلا لم يقصد ضرره.
Ka abdin au amatin, ko kamar bawa ko kuyanga, ka su alamar la a bisa marasa lafiya.
Ala
Shi bawa namiji ka sashi a marasa lafiya, ita mace ka sa ta a marasa lafiya mata ta kula da su, to ya halatta.
لم يقصد ضرره.
Ya halatta ka sa bawanka ya je kula da ka je shi ka ce rinka aiki a asibiti wajen kula da maza, in mace ce ka kai ta wajen mata ta rinka kula da masu haihuwa. Ya halatta ka ba da wakafin, siyan ta kai ko a'a hayar ta kai, ka iya ba da ita wakafi.
لم يقصد ضرره.
Amma an bai nufi cutar da bawan ba, sai zama bawan nan naka ka gan shi dan gaye ne, sai ka ce ka ba da shi wakafi a gidan kutare, yaya? Ai ka ga so kake zaka cutar da shi, to wannan haka ne sai shari'a ta ce ta bata wakafin.
وفي وقفه كطعام تردد.
To yanzu abinci ma ka iya wakafta shi. Abin da yasa yanzu in ka wakafta gida, sai a zauna a gidan a gama shekarun gidan yana nan. In ka wakafta saniya, sai a gama wakafin tana nan. In bawa ne yana nan. Amma yanzu abincin aka wakafta maka shi, ya za ka yi da abincin ka amfani da shi baka cinye shi ba? Ai shi amfani da dole sai an cinye shi. To kaga ai za ta yi halaka kenan. To in haka ne kaga ba ai ba. Ko kuma a'a, shi abinci yanzu hatsi dan an baka shi ka cinye, in ka kuma kawo wani hatsin sai a ce da wancan da wani ai duk ɗaya ne, ba wani farki. To in haka ne kaga ba komai kenan, sai a wakafta kenan. Shi na ai shi sa ake taraddudi, a yi ko ba a yi ba.
على أهل للتملك.
To fa wanda ake wakaftawa wanda zai iya mallaka hakikatan, kamar bawa ko masaki ne ko fukara'u, ko kuma a hukuman ne, kamar ka ce ka wakafta masallaci ko ka wakafta makaranta, duk wannan ka iya yi.
كمن سيولد.
Kai wanda aka ce hakikatan din ma ba ma babu shi ma, amma nan gaba za a haife shi, kamar ka ce na hubusta maka kai da yayanka da za ka haifa ma nan gaba, to wakafi yayi shi wakafi ba wannan tsoron rikicin.
وذمي.
Kai kafirin da yake zaune a garin mu ka wakafta masa maka ce kai masa wakafi akan abu kaza, ka wakafta masa, ya halatta.
وإن لم تظهر قربة.
Aka ce da malam ba haka ya faɗa ba. Da a nan da ya ce kamar sai sai ce wa illan tazhar qurbatun, sai ce kazimiyin, ya zama bayan wannan mubalaga aka kawo cewa ko da wata karawa bata bayyana a cikin yan wanda bawan da ka wakafta ko baiwa da ka wakafta ba, sai aka ce kuma a ce kazimiyin, kamar shi ma zimmi. To da ya fi da sai aka ce da ya fi kyau kafin da ke zaune a wurin shi ma a yi masa wakafi ya halatta. To da aka ce da haka ya faɗa da zai bi.
أو يشترط تسليم غلته من ناظره ليصرفها.
Ko kuma a'a, shi mai ya yake da suna, shi ma mutum ne.
يشترط تسليم غلته من ناظره
Ya shaɗanta mika gallasa daga wanda ya sa ya duba wakafin dan ya sarrafa ta ba wanda ya kamata.
ليصرفها.
Shi ma yayi, mutum ne ya ce na wakafta gidan nan, amma Ali kai zaka kula da shi, in ka karɓi kuɗin araba almajirai. To ai kaga an faɗa wanda zai kula da shi, kuma an dan a danka masa ko kuma shi zai rinka kula da su, to wannan wakafi yayi, ba wani abu ba ne.
أو ككتاب عاد إليه بعد صرفه في مصرفه.
Ko kuma kawo misali littafi ko makami ko raƙumi ko doki ko na abu ala yaƙi dai, ka ce ka ba da shi hubusi, amma hubusin nan ka ce ba an sarrafa shi, ka ce idan an je yaƙi an dawo, littafi ne ka ce na ba da shi, in an gama jarrabawa a damun da littafi na, kaga shekara guda na bayar, in yaran nan suka gama aji 5 ko suka gama aji 6, shikenan a damun da kayana, ya halatta da wakafin.
Ba da sarfihi.
Kuma ka ce a ba da dokin nan a je a yaƙi, in an gama yaƙi, ko takobin nan An a damun da kana yanzu a ce bindiga, to ya halatta kai wakafin.
Wa badala ala masiyatin.
To ya ɓaci fa idan ka ce ga gidan nan a rin karɓa ana siyan giya ko ana wani abu da wanda yake na saban Allah, to duk wannan in kai haka kai, to wannan wakafin ya ɓaci.
Wa harbiyin.
Ko kuma kafirin da muke yaƙi da shi, ai yanzu mun ce ana yau zimmi, ko kafirin da yake zaune a nan, ai sunan kafirin amana, wannan shi aka ce ka iya masa waƙafi, amma kafirin da muke yaƙi da shi kai masa waƙafi, wannan shi ma ya ɓaci.
Wa kafirin likamar
Haka na kafiri shi kuma ya kai ko zummin ne ma, ba ma sai ba wancan, ko zummin da yake zaune a garinmu ne ce ya wakafta ba masallaci, aka ce to don kasu saboda kan masallaci addinin Allah ya buƙata da gurin gudunmawarsa a cikin irin wannan, shi sa aka ce ba za mu karɓa ba, sai a ce an ɓata wannan wakafin, ba wai suka ko kafin amana ne ba yayi mana ba.
Aw ala banihi duna banati.
Ko mutum da ya ce ya wakafta gidan nan a bisa yayansa maza banda mata, aka ce to in yi haka wakafin bai yi ba, saboda ai mata su ne muhallin a tausaya musu, amma da zai ce wakafi ne yayansa mata banda maza, wakafi yayi. An gane ko? Yawa, amma ya ce maza banda mata, wakafi bai ba.
Aw ada lisukuna maskanihi qabla amin.
Ko mutum ne ya dawo ya banye wakafi, abu ya fita daga hannunsa, kaji ko da ya fita daga hannunsa ba shekara ba sai abin ya dawo da shi, yalla zama yayi ko a yana nan a hannunsa ba, ko ba zama yi ba dai yana hannunsa, shi ke kula da shi, to tunda ba shekara ba to wakafi ya ɓaci. So ake idan kai wakafi sai fita daga hannunka sai ya shekara, to in ya shekara ko ya dawo hannunka wakafi bai ɓaci ba.
Aw jihila sabquhu lidaini.
Amma a ina?
Kana ala mahjuri.
Kaji ko mutum ne yau ana yayi wakafi sai kuma ya bayyana ana bin sa bashi, sai aka jahilci bashin aka fara yi sannan aka yi wakafin, ko wakafin aka fara yi sannan aka yi bashin, amma shi wakafin mahajuri aka yi wa. Ka san mahajuri dan kai zaka karɓa masa dan wato yaro ne wanda yake wanda abin yi wa hajar wanda ake ba zai iya ta mu'amala ba. To an ce idan kai masa kai da kai ne za ka karɓa masa ko, to wannan karɓar karɓa ce ba wai cikakkiyar karɓa ba ce, shi sa aka ce wakafi ya ɓaci. Amma da aka yi wa yaron mahajurin nan wani ya karɓa masa, to wakafi bai ɓaci ba. Ko kuma ba mahajuri ba ne, babba ne ka wakafta masa kuma aka ce ga bashi ya tabbata, to ba ruwanmu ko da sai a ce wakafin yana nan ko bashin yana nan. Ai yanzu an ce wakafi ya ɓaci ko idan mahajuri ne saboda ka karɓa masa, to amma da wani ya karɓa masa ko kuma shi babba ne da kansa ya karɓi kansa da kansa, da shi kenan wakafi yana nan.
Aw ala nafsi.
Kai ko mutum ne ma ya ce na wakafta kaina da ya wakafta kansa abin da kansa, wakafi ya ɓaci.
Walau bi sharikin.
Ko da hada ce liman hadda kai, ya ce gidan na ba da wakafin nan da ni da kai, ya hada da kanka, to wakafi ya ɓaci ne tunda akwai ya shigar da kansa.
Aw ala anna nazara lahu.
Ko mutum ne ya ce ga gidan nan na ba da shi wakafi, amma ni zan rinka kula da shi, ina karɓi kuɗin na rarraba jama'a, shi ma wakafi ya ɓaci.
Aw lam yakhuzhu.
Wa?
Kabirun wuqifa alayhi.
Ko kuma yau mutum ne ya ba da gida wakafi, a gyara ne wannan kabirin ne, kana ji ko, babba aka ba wa wakafin, amma shi kabirin babban nan bai karɓi gidan ba har sai da wanda ya bayar mutuwa ta same shi, ko aka yi mata tablisi, ko ya sa rashin lafiya wadda ta sadu da mutuwa. An gane ko? To duk waɗannan idan an kai wannan haddin wakafi ya ɓaci. Wala guda ukun nan, ɗayan ukun nan.
Walau safihan.
Amma shi babban fa ko da wawa ne, yanzu ashe idan aka yi wakafi ka ba wawa ka ce na wakafta maka, idan ya karɓa shi kenan, ba za a ce wai ba ce ba za a ce a'a wai shi dan wawa ne. In ya karɓa wakafin karɓar sa ta yi, amma idan bai karɓa ba to wakafi ya ɓaci. Ka a ce ai abin da yasa bai karɓa saboda wawa ne, to in bai karɓa wakafi ya ɓaci, amma ya karɓa wakafin sa yana nan ko da safiyin ne kuwa.
Aw waliyu sagirin.
Ko kuma a'a wali sagir ne bai karɓa ba, amma idan wali sarki ya karɓa masa wakafi ya, in bai karɓa ba wakafi ya ɓaci.
Aw lam yukhalli bayna an-nasi wa bayna kamasjidin qabla falasihi.
Wa mautihi wa maradihi, duk suna guda ukun kenan. Ko mutum ne ya kwabta abin nan ya ce a masallacin nan ko makarantar nan ko gadan nan ko hanyar nan, duk abin da ake wakafi, ya ce ya wakauta abin nan a bashi, amma bai bar abin ya bar shi tsakaninsa da mutane, ya fitar da hannunsa da kai ba har sai da rashin lafiya ta same shi wanda ya mutu, ko kuma a'a an mata tablisi, ka gane ko? To idan dai aka shiga aka samu waɗannan, to wakafi ya riga bashi, tunda bai wofinta tsakaninsa ya bari an ga cewa abin ya fita daga hannunsa ba. Amma idan kuwa abu ya fita daga hannunsa to wakafi yayi, amma in bai fita ba wakafi ya ɓaci.
Illa limahjuri to idza ashhada.
Sai dai idan yau mutum ne ya wakafta mahajuri wanda muka faɗa ɗazun can, amma dai wakafta masa sai ce to jama'a ku shaida wannan abin Na wane ne na wakafta masa, kuma na yi masa karɓar kai, kuma aka yaya?
Wa sarrafa al-gallata lahu.
Kuma na buɗe masa akawun, duk kuɗin da aka karɓa ina sa masa a banki.
Wala.
Kaga yana ya faɗa abin da ke da kuɗin ko? Ya faɗa abin da ake to kaga ai tunda yana to wannan in haka ne wakafi bai ɓaci ba.
Walam takun dara sukuna.
Ko kai ya zama gidan da shi mai wakafin yake ciki ne, ba gidansa da yake ciki ba ne. In gidansa da yake ciki ne, ko ya ce ya karɓa masa, ko ya sarrafa galla gare shi, duk ran da ya mutu wakafi ya ɓaci, tunda gidan da yake zaune a ciki ne ai.
Aw ala warisin bi barali mautihi.
Ko kuma yau mutum ne ya yi wakafi ga magajinsa, amma magajin sai ya rashin lafiya, kuma rashin lafiya kuma ya mutu a wannan rashin lafiyar, to wakafi ya ɓaci, sai dai Sai dai idan ya ce wannan hubusi ne ga 'ya'yana da 'ya'yan 'ya'yana da akibinsu, aka yaya kuma?
Illa mu'aqaban. Haraja min sulusi.
Kuma da aka auna sai aka ga silisi ya ɗauki abin. Kaga ka san ita wasiya ba a so ta haura silisi. To mutum da ya ce ga gidan nan hubusi ne ga 'ya'yana da jikokina da akibinsu, kana ji ko? To kuma sai ya zama gidan da aka aure dukiyar ta, sai aka gidan ai ko bai wuce rubu'i ba ba, kaga ai silisi ya ɗauke shi kenan ko? Kuma wata raka umman gashi nan.
Wa baka mirasin lil warisi.
Shi ne wata raka umman wa zawjatan.
Da can gaba.
Eh.
Wa taraka umman.
Faka mirasu shi lama ko faka mirasu lil warisi ko?
Yawwa.
To wannan shi wannan wanda ya haka a wajen masu marasa gado, kamar ga wannan sun kamar sun ba wajen masu gado ka sai a ce wakafi bai ba, sai a ce su za su kai, tunda abu ya ɗauke, sai a ce gado suka kai. Su wani masu su waɗanda mutum ne misali yana da 'ya'yansa guda uku, yana da jikoki guda huɗu, yana da uwarsa, yana da ubansa, sai ya ce gidan nan na ba shi wakafi ga 'ya'yansa da jikokinsa, kawai ya faɗa. To tunda haka ne yanzu sai a ce to wakafi tunda da silisi ya ɗauka, sai a ce ku 'ya'ya gado kuka yi, ku jikoki wakafi ne naku, tunda ai jika ai baya gado in akwai dan tsatso. Sai a ce to ku naku wakafi ne, ku jikoki. To uwa da uwa fa, gashi za mu zo da magana.
Kasalasata auladin.
Shine misalin kawai mutum ne da 'ya'ya uku na tsatso da 'ya'yan 'ya'ya guda huɗu, jikoki kenan, wata raka mai.
wa auladi auladil aulad. Wata da raguwa fa wa aqabahu.
Da akibi kuma.
Wa taraka umman.
Kuma ga uwarsa tana nan.
Wa zawjatan.
Kuma ga matarsa tana nan. To yanzu shi wannan mutumin da ya wannan maganar, sai a ce to in an raba abin bakwai, sai a ce ku yayan tsatso a baku guda uku tunda ku uku ne, ku yayan jikoki a baku huɗu tunda ku huɗu ne. Sai a ce to ku yayan tsatso naku gado ne, ku jikoki naku wakafi ne. Amma ku yayan tsatso din da aka baku guda, tunda an ce naku gado ne, to da uwa da mata sun shiga cikin naku.
Fa yadkhulani fi ma aulad.
Sai a ce uwa tana son sidisinsa, mata tana son tumuni a cikin nasu na yayan tsatso nan, tunda ai gado ne, ai suna da gado waɗannan. To sai gashi ne shine abin da za
Fa yadkhulani fi malil aulad.
Sai shiga cikin dukiyar da aka ba ƴaƴayen tsatsan nan ukun nan, sai a ce su ma a raba da su.
Wa arba'atu asbahihi li waladil walad waqfun.
Amma ragowar hudun bakwai da aka raba bakwai ɗin nan na jikoki, su nasu wakafi ne, tunda su ba su da gado ai, tunda akwai ƴaƴan tsatso. Ai jika ba zai gado ba, to su nasu wakafi ya tabbata, amma su ƴaƴan nasu su nasu gado ne.
Wanta qara alqasmu bi hudusi waladin lahuma.
To yau fa idan aka yi wannan rabon wakafin, duk inda ɗaya ya samu akwai, ka san idan wakafi ne ai ba wace aka an ba da wakafi shi zo za ku zauna ku rinka karɓar kuɗi ko? To duk ran da aka samu ƙarin ɗa a waje na tsatso, ko aka samu ƙarin ɗa a wajen jikoki, to rabo sai an sake rabon. Ƙwarai kuwa, tunda ai ba ai ce ai daman hubusi ne ga 'ya'yana da 'ya'yan 'ya'yana, sai aka ce 'ya'yan nasa guda uku ne, jikokin nasa guda huɗu ne. To yanzu ashe akwai wata mata tana da ciki, sai ta kuma haihuwa wani. Da ba bakwai aka raba ba, to yanzu ai yanzu takwas za a raba kuma. Idan jikokin ne su ma aka samu, aka sake samun ɗaya, shi ma takwas za a raba, sai a ce yanzu da huɗu aka raba, yanzu biyar suke nema. In kuma duk ko ina ne suka karu, sai a ce tara za a raba kuma yanzu. Kowa ya samu ƙari, su ɗaya sun samu ƙari, jikokin samu, dole sai an sake. Ko ɗaya ne ya samu ƙari, ko dubin suka samu ƙari, dole sai an warware wancan rabon, a sake rabawa. In an raba, jikoki suka ɗauki nasu, su ‘'ya'ya nasu a ce gado ne. To mu je ka ji.
Ka bautihi ala lasai.
To in ɗaya ma ya mutu kuma sai an sake rabo, sai an sake rabo. Tunda ka san ba irin can bayan da yake faɗa a ce in mutum ya mutu sai a ce a haɗa wani ko? To a wannan idan ɗan tsatso ya mutu aka ce ba sauran su biyu ba, to sai an sake rabon. Yanzu maimakon da bakwai sai a ce shida za a raba. Tunda ƴaƴan ai su biyu ne yanzu ƴaƴan tsatson. Haka da an jikoki ne ma ɗaya ya mutu, shi ma sai a sake rabo. Yanzu a ce sauran su uku. Wannan uku, wannan uku kenan. Shida za a raba kuma yanzu. Ballantana inda bi ko ina daidai ne ya mutu.
La zawjati.
Amma mata ta mutu ba za a canja rabo ba.
Wal ummi.
In uwa ta mutu ba za a rabo, an ce a za su shiga cikin gado dai ko, amma ba za a ce idan ta mutu za a warware rabo ba, Ko miji ko uwa ko uba, duk wanda ya mutu ba za ko uwa ko mata dan sun mutu ba za a canja rabo ba, amma za a raba su ne.
Fayadkhulani.
To amma fa da uwan nan da matan nan suna shiga cikin naƙasi, kamar yadda aka faɗa aka ce idan an samu ƙari ba za a warware rabo ba. Ai naƙasi ne ko tun da ƙari aka samu, to su ma sai musu naƙasin fa, domin dai aya uku ne aka ba, yanzu kuma suka zama su huɗu, to ai in sai an warware an kuma komawa, ai za su samu naƙasu, to sai sun samu naƙasu.
Wa dahala fi ma zida lil waladi.
Kuma yau da uwan nan da aka ce ba a warware rabo don sun mutu, da mata da uwa ko, to idan kuma yanzu dan mutuwa yayi ba ƙari za a samu ba, to su ma sai an ƙara musu kuma, tunda yanzu ɗaya mutu ai za a ce yanzu kuma da bakwai aka, yanzu shida za a raba, ba an samu ƙari kenan ba, to su ma sai an ƙara musu.
Bi habastu.
To kamar ma da tambaya yi, wai shin ya ake hubusi? Yace ka ce na hubusta.
Wa waqabtu.
Ko na wakafta, duk abu ɗaya ne malam.
Wa tasaddaqtu.
Amma
Ai can in qaranahu qaidun.
To shi kaji ba, in ka ce za yi sadaka sai ka kaidi, ka ce kar a siyar, ka a baya kyauta. Amma ka ce ka yi hubusi ko ka yi ka tsaya nan wurin kawai yayi, amma ta sadaqatu sai ka ce in kar a siyar, ka a baya kyauta, sannan ya zama wakafi.
Aw jihatun la tanqadi.
Ko kuma ka ce na ba da shi sadaka ga almajirai, shi ma hubusi ne, don akwai ran da za ce ba almajiri?
Babu.
Ko kuma na ba da sadaka ga miskinai, akwai ran da za ce ba miskini? Ai ko yaushe da akwai kenan ko? To in haka ne shi ma wannan ya zama hubusi, tunda ba za su taɓa yankiya ba.
Aw li majhulin.
Ko kuma a'a, kace na ba da sadaka ga majhuli amma
Wa in husira.
Wa in husira, alwawu lil hali in za'ida, alhali ma an yi hasaru, aka ce na ba da shi ga majhuli da aqibi, shi ne hasarin da aqibinsa. Majhuli ne kace na ba da shi ga fulano da aqibinsa. To tunda ka ce fulano da aqibi, ai ya nuna hubusi ne, na yi sadaka kai ga fulano da aqibinsa. To tunda kace na yi sadaka ga fulano da aqibinsa, ya nuna cewa hubusi ne. To shi ma yayi.
Wa raja'a li aqrabi fuqara'i
Asabatul muhabbisi. To shi yau gidan hubusi ya koma a wajen asiban mafi talaucin asiban mai hubustawa.
asabati
Idan mutum wannan ya hubusta gida, ya ce na hubustawa Zaidu da 'ya'yansa, sai Zaidu da 'ya'yansa duk suka kare suka mutu ba kowa, to gidan sai a duba kai da kace ka hubusta nan, sai a cike a ce yan wanka waye ya fi kowa talauci, sai a ce ya koma hannunsa shi wannan mutumin. Ko da kai da kake faɗa din ka fi shi talaucin, ba zai da hannunka ba, sai dai koma wajen dan uwanka wanda ya fi kowa talauci.
In inqada.
Idan fa waɗancan da aka bawa hubusin yayi sun kare ga baki ɗaya, to sai ya dawo wajen dan uwanka wanda ya fi kowa talauci.
Wa imra'atin.
Haka na kuma ya koma hannun mace.
Law rujilat.
Da za a ce ita mace namiji ce, Shi namijin da zai zama asibi.
asaba.
Yanzu kaga ya tsatso, ya ɗa, shaƙiƙiya, amma duk waɗannan misalin da sun zama namiji ai asibai ne. To idan mace ce ita ma yau ta ji ko aka ce tana cikin tana da talauci, to zai iya koma wajenta ita ma wannan. Idan ka ce gaba hubusi ya dawo, zai iya koma hannunta ita wannan matar in ba ta da shi, in ta zama talaka ce, sai ya koma, domin da idan miji za ta zama asiba, to sai ya koma hannunta.
Fa in baqa.
To idan yau ga mata 'ya'yan tsatso, ga 'yan uwa maza amma shaƙiƙai ne, amma ko da talauci duk suna cikin talauci, kuma gashi mutum ya mutu an ce dawo wanda ya fi kusanci a cikin talaucin, to ya gasu, to wa za a bawa?
Qaddimal
Waɗannan maza ne ya yake da suna shaƙiƙai ko da abbai, wannan kuma 'yan tsatso ne mata amma ba namiji. To za a yi?
Qaddimal banatu.
To a gaba ta yaya matan nan, ba wai ma'ana a gabata su ba wai duk abin su baki ɗaya ba, su za a fara bawa tukuna, a ba da abin da ya kamata, sannan a rago a ba waɗancan. Ba wai a hana waɗancan baki ɗaya, a gabata su za a yi, ma'ana a ba su wani abu a ciki wanda zai ishe su, sannan a ba da rago ga waɗancan.
Wa alasnaini.
To yau idan mutum yana da gida, sai ya ce gidan nan na ba da shi hubusi ga Zaidu da Amru.
Wa ba'dahuma.
Bayan su kuma Zaidu da Amrun.
Alal fuqara'i.
Na ba fakirai. Ka ji abin da ce ba? Na ba wa Zaidu da Amru, amma bayan su na ba wa fakirai.
Nasibu man mata lahum.
To tun da aka yi faɗa, ai ba irin abin da muka faɗa a baya ba ne. Ka san a can baya mun ce idan ka hubusa gida a wajen mutum 10, wanda za mu zo da shi nan gaba kai ma ashe ban faɗa, za mu zo da shi. Idan ka hubusa gida ka ce a mutum 10 za mu zo da shi, idan ɗaya mutu sai a ce saura su tara, idan ɗaya mutu sai a ce saura su takwas, har a zo har a ce saura mutum ɗaya, ina zai zama shi ya cinye dukiyar gaba ɗaya. To ba haka a wannan, idan mutum cewa yayi na hubusa gidan daga mutum biyu, bayan kuwa bisa talakawa, ai ya faɗi talakawa ko? To yanzu idan wani ya mutu daga cikin su biyu nan, ɗaya yana mutuwa sai a ce rabon sa a ba talakawan, ba za a ce shi ɗan ya riƙe shi kadai ba.
Da ya mutu da Zaidu ne ya mutu, sai a ce a bawa talakawa nasa rabon. In Amru ne ya mutu, shi ma rabon sa a ba talakawa nan, tunda ya ce in kun mutu a ba talakawa.
Illa ka ala asharatin hayatahum fa yamlaku ba'dahum.
Sai dai wanda ya ce na hubusa gidan nan ga mutum 10 ko sama da 10 ko ƙasa da 10 mutukar ranku, kawai abin da ya faɗa ke, bai ce bayan sa a ba talaka ba. Ka gane ko? To wannan in haka ya faɗa, idan su 10 ne, ɗaya ya mutu, sai a ce saura su tara, sai su raba su tara. Idan na wani kuma mutu, sai a ce su raba su takwas. Idan duk sun mutu saura mutu bakwai, tara sun mutu, sai a ce a ba mutum ɗaya. Sai ɗayan ya mutu sannan za a ce a nemi wannan, za a ce a ba kuma a nemi wannan za a ba, ya koma wajen da kowane talauci a wajen magada, tunda ai bai ce a ba wa talaka ba. Shi wancan ai ya ce a ba talaka, shi yasa aka ce idan ɗaya mutu sai a ba wa talakawa a wancan kenan. Wannan ko ce ai kawai na hubusa musu su da mutukar su da rayuwarsu. To wannan duk ɗaya daga cikin ya mutu sai su haɗe. Kaji farkinsa kenan.
Wa fi ka qanɗaratin wa lam yurja auduha
fi misliha. Idan mutum ya ce na ba da hubusi ga kadarku, gada, gada, kana ji ko? Ko makaranta ko masallaci. To ya ce a gashi nan a gyara shi, to in sai a gyara, in ba wannan din ba zai gyara ba, sai a samu irinsa a gyara. Wata da walin yurji auduha, ba ƙaunar zai gyaru, aka ce ai wannan zubewar da yi ba zai gyaru ba. To tunda ba zai gyaru, sai a samu wani masallaci a garin a ce a je a gyara shi da wannan kuɗin, ko gada ce a je a gyara ta.
Wa illa wuqifa laha.
ko zai gyaru, A to wannan gwamnatin ita za wannan gada za a ko masallacin za a gyara.
Wa sadaqatun li fulani.
To idan mutum ko ce ga sadaka a bawa da sadaka ya ce ba kawai sai abin da ya ce kenan a wannan falahu.
Falahu.
Ya samu isiyar, ya samu duk abin da ya ga dama da shi wannan.
Aw lil masakin.
Ko kuma ce ina ba da sadaka ga miskinai, ya za a yi?
Furriqa samanuha bil ijtihad.
Sai a samu a yi ƙoƙari ijtihadi a kai me ya kamata a ba kowa, a ce kowanne a dan bashi jari, a bashi 'yan miliyan ɗaya ɗaya, ya dan juya ta. Abin da za yi kenan, ai liman yayi ko?
Wala yushtaradu tanjiz.
To fa sharadi, kana ji ko? Ba a shaddanta za a yi hubusi wai sai an ce yanzu nan ba. Ya samu ka ce na shaddanta hubusi, na ba da gidan hubusi bayan shekara ɗaya. Ai ba yanzu ka ce ba. To in shekara ɗaya ta shi ke na zama hubusin, ko bayan shekara kaza, ko wani mai ka faɗa ya halatta ai haka.
Wa humila fil idlaqi alayhi.
Idan kuma kai ka ce na ba da gidan hubusi, baka ce da yanzu ba, baka ce sai bayan shekara ba, to za mu ɗauka yanzu ne.
Ka taswiyati unsa bi zakarin.
To kamar ba haka ma, shi ma yanzu ka ce na hubusin na a ba 'ya'yan Zaidu maza da mata, baka ce a fifita wani ba, to daidaita su zai, saboda shi kaidar hubusi ba a lizakar misal lazurin sai ne, sai dai idan mai hubusin ya ce a fifita namiji akan mace, ko a fifita mace akan namiji, sannan za a fifita wani. In ba haka ba, da mace da namiji duk ɗaya ne a wajen hubusi.
Wala ta'abidu.
Ko ba wai sai tututa ba, ka samu ka ce na ba da hubusin nan shekara 10 kawai, ai ba ce ka yada ba da ba, ka iyakance ko shekara 1 ko kwana kaza, duk yadda ka faɗa ya halatta.
Wala ta'ayyunu masrifihi.
Kai ba ma sai ka ayyana masarrafa ba, ka samu ka ce gidan nan na ba da shi hubusi kawai, ai baka ce a ba almajirai ba, baka ce a ba miskinai ba, kawai ka ce ka ba da shi hubusi, ya halatta. To ya za a yi kun kai haka?
Wasurifa fi galibin.
Sai a ce to a garin nan galibi in an ba da gida hubusi me ake yi? Sai aka ce a'a, ai in an ba da shi gidan zakka ake kaiwa, kai ma sai a kai.
Wa illa.
Misali sai in haka ake, duk abin da aka ba gari shi za a fi. In aka ce a garin nan ai ba wani abin da ya fi yiwuwa, ba a ba ma a yin hubusin, ko ba abin da ya fi rinjaye.
Fal fuqara'u.
To sai a ce to sai a ba talakawa, su suka fi kowa buƙata, sai a ba su.
Wala qabulu mustahiqihi.
Kuma idan aka ce ka ba da gidan hubusi, ba wai sai wanda ka ba ya karɓa ba. Kamar yanzu ka ce ka ba miskini, ba sai miskinin sun karɓa ba. In dai ka bayar, ko ka mutu sai a zo a karɓa, ba za a ce kyauta ta bashi ba.
Illa al muayyana al ahla.
Sai dai mu ayyani ahali, kace na ba da gidan nan ga Zaidu, kuma Zaidun baligi ne, shine ahali kenan. To idan Zaidu bai karɓa ba, kyauta ta bashi. Ka ayyana shi ko? Kuma ahalin ya karɓa ne, ba ƙaramin yaro ba ne. In ko ƙaramin yaro ne, in ba karɓa masa ba, kyauta ta bashi. Amma in ƙaramin yaro ne kace ka bashi kuma an karɓa masa, kyauta ta tabbata, ko ka mutu sai an karɓa.
Fa in radda.
To idan yau kai ne kace wani na baka hubusi, gidan nan hubusi, sai aka gaya sai ce na mai bana so.
Faka munqadin.
To kamar wancan da muka faɗa ɗazu ne, kamar ka ce na ba da hubusi ga Zaidi da 'ya'yansa, sai Zaidi da 'ya'yansa suka kare, ba an ce ya koma zuwa mafi talaucin yan uwanka ba? To shi ma sai a duba yan uwanka ya fi talauci, sai ya koma hannunsa wakafi.
Wa tubi'a sharduhu.
To idan kuma yau mutum ya ba da hubusi, amma sai sharadi ya ce to ni gidan nan hubusi na kawo shi, amma almajirai za a rinka saukarwa. Idan ya zauna almajiri ya saba da gari, bako ya zo ya fita, a samu shi kuma ya bawa, ya kama haya, a samu shi bakon ya zauna a ciki. In shi ma ya saba da gari, wani ya zo, haka ya ce, to haka za a yi.
In jaza.
Ai wannan sharadin halattacce ne. Ko a ce in ka saba da gari ka fita ka ba wani, ai ba bai saba wa shari'a ba. To ya halatta sai a haka.
Ka tahsisi mazhabin.
Kamar yace wannan gidan na ba da shi hubusi, amma Malikawa su za a bawa, banda Hambalawa, Malam Yusuf.
Aw nazirin.
Yawa, ba ya ce man ya ce ko ce ko Tijjanawa ya ce.
Aw nazirin.
Ko kuma ya ce wane ne zai rinka duban gidan hubusin nan, to shi ma lalle shi zai rinka dubawa.
Aw tabdi'ati fulanin bi kaza.
Ko kuma ya ce a'a, shi gidan nan na hubusi in za a yi shi sai an fara ba wa ne kaza tukunna. Kamar wani misali yanzu ya ce sai an fara bashi 100,000. Yace kamar ku 10 ne, ya ce a baku hubusi, amma sai an fara ba wa da 100,000 tukunna. To in za a yi hubusin sai an in aka karɓi kuɗin haya sai an fara baka 100,000 ka tukunna kai.
Wa in min gallati sani amin.
Kai ko da aka zo aka ce ai gidan nan muka yi da mun je muka ɗauko masaya, sai suka ce su duk shekara 80,000 za su bayar. To yanzu ka ɗauko a shi da aka ce a bashi 100,000, ai ba za a samu 100,000 ba sai an kuma karɓar na shekara ta biyu tukunna. To ko haka ne sai a karɓo na shekara ta biyan a haɗa a bashi 100,000.
In lam yaqul min gallati kulli amin.
Amma an ba cewa i a bashi 100,000 a galla kowace shekara ba. In haka ya faɗa sai aka ce ai yanzu ai ta karye 80,000 ne, to ba za a ƙara kan 80 ɗin ba.
Aw anna man hitaja min al muhabbasi alayhi ba'a.
Ko kuma mai gidan da zai bada hubusi ya ce ga gidan nan hubusi, amma duk wanda ya buƙaci sayarwa ya sayar. To a tun da ya faɗa ka, duk da wani ya buƙata sai ya sayar, ba komai yayi.
Aw in tasawwara alayhi qadin.
Ko kuma ya ce ga gidan nan hubusi, amma duk da aka ce alƙali aka ce yayi zalunci a kansa, aka ce an samu ko ciyaman au gairu Ko wani sa ko ciyaman ya maka zalunci ya ƙwace To yau ya abin ya dawo hannun shi mai gidan, yace duk da aka ce an je an yi maka wani zalunci, to na ƙwace abina, to shikenan ya yiwu.
Aw ghayruhu. raja lahu. Aw liwarisi.
Ko kuma in ba kai ɗin, to ya koma hannun magajinka kuma. To wanda sai tunda haka ya shaɗanta, to wakafi yayi.
Ka ala waladi.
Kamar yace wannan hubusi ne ala waladi wala walada.
Wala walada lahu.
Yace amma ba ya da shi ma hubusi ya ɓaci, tunda ba shi da 'ya'yan. Hubusi a bisa ala waladi ko ba shi da 'ya'ya, sai a ce hubusi ya ɓaci.
La bi sharadi islahihi.
Darasi.
Ala.